Ka duba da aka zama a cikin dare na ma ko ina ma da kallo sai ka da abu. Yaya?
Na?
Magana abinci nake miki.
Gama. Yanzu wutar ta ƙi kama.
Ka Allah sa ta kama ke mai wasu irin mata ce wannan ne dan Allah, mara mutunci, mai cin mutuncin mutane, dan Allah haka Allah yake nake. Eh?
Me ne to?
Tun safe da ba da kuɗin nan, amma yanzu haki zai ki samu itace ne a haki wata kunna da mutane da hayaki baki wannan ba. Eh? A ci abinci ma a ce ba gaba ba, wani irin abu ne wannan?
Ka yi haƙuri. Haƙuri za ka yi. Baka gani ba wutar.
Ka duba dan Allah ruwan nan, kalli ruwan nan dan Allah, jarka 10 na siya, amma matan nan sai ta ƙara da ruwan nan kafin na dawo. To billahi da ji bakin in gaya miki, zan sai da gidan nan kowa ya kama gaban shi. Dan ba zan zo na dinga cin mutunci yanzu da bako na zo ake cuce ni.
Ai an kusa.
An kusa ne ya kai Allah sai ya kare, wallahi na fita yanzu na je na dawo ba a gama abincin nan ba, za ki ga yadda za mu da ki. Dinga cin mutuncin mutane malam.
Ka yi haƙuri.
Ai dai gaya miki.
Muna ta tsoron hira, ni ban gaya miki ba ma an fito da ankon Asabe.
Dan Allah.
Wallahi na ɗauko zan kawo miki na manta shi akan gado. Amma in sha Allah zan turo sai a kawo miki.
Anya ku da ni a cikin ankon nan.
Ban gane da ke a ciki ba, duk dangi kowa ya yi anko anko, ki ce ba za ki ba? A wane dalili? Da mijinki ankon 2,500? Haba DJ.
Allah sa ina da.
DJ, me yake faruwa ne?
Ba komai.
A'a. In dai da matsala ki gaya mun, ya za a yi ankon 2,500 a ce baki.
Ka jira ni yanzu ga nan ina zuwa haba. Yanzu zan zo mu tafi da Allah, ka jira ni. Ya haɗa da 30 ɗin nan da na bari a siyo sabulu a wanke musu. Kar ki yadda a samun garin sabulu. Kin ji na gaya miki. Ko ki ji wani ana miki magana kina ta sunkuyi da kai.
Na ji, na ji. To.
A wanke kafin na dawo, an bani da kaɗin ina ta yawo kawai.
Dawo lafiya.
Ke me yake faruwa ne? Halin da kike ciki kenan ba za ki gaya mana ba? Haka kike a takura a cikin wannan gida ki riƙa tsorata? Kin ga mijinki kamar kin ga kumurcin maciji ko wani kura? Me yake faruwa?
Kaɗan kika gani, anti.
Ban gane kaɗan na gani ba, kina yar dangi kina cikin wannan hali ba za ki gaya mana ba Dije? Ai ba baiwa ce ke ba. Matarsa ce ta sunna, sunna za a raya, ba auro ki yaye mai da ke baiwa ba. Da sake wannan abun ba zai yi ba da sake, dole ne a ɗau mataki.
Anti.
Dole ne a ɗau mataki, kuma kin cuce mu da baki gaya mana ba.
Ya ki.
Gwagwara ma, gwagwara ma.
Salma.
Ashe Sunusi baiwa ya aura?
Wani Sunusi?
Sunusin Dije, Dijenki. Dije tana cikin matsanancin hali.
Sunusin?
Ni na je gidan nan na ga tashin hankali wallahi, da ya shigo yadda kika san ta ga kumurcin maciji ko wani kura, jikinta sai rawa yake. Tana in yi shiru in yi shiru.
Dijan?
Kaya ebo ya watso mata ya bata ₦20 a siyo sabulu. Akwai sabulun ₦20 a zamanin nan? Ta wanke masa, jikinta na rawa. Ko ba sallama ko gaishe ni bai yi ba. Dije tana cikin duk ta lalace. Anko ma ina mata maganar ankon Asabe, ta ce ai ita ba ta ciki dan ba zai siya mata ba.
Wai Sunusin?
Ai tana shan tashin hankali da wulakanci a wurin.
Sunusin yake mata haka Sunusin?
Sunusi dai da kika sani, Sunusin DJ.
Zai aikata.
Kai.
Zai aikata wannan yaron mai baƙar fuska kamar an ƙona taya, na san zai aikata. Zai aikata. Amma wallahi ba za ta yi. To ba za ta.
Ai wallahi dole mu ɗau mataki. Dole mu ɗau mataki domin ba za mu bata a wannan halin ba.
Sai kin faɗa?
Sai kin ga Dije duk ta lalace.
Sai kin faɗa ɗaukan mataki sai kin faɗa?
Kamar ba Dije ba. Kai.
Shi ne ta zo ta yi na a gidan nan ba za ta mun bayani ba siɗin siɗin kamar muminar kare ta wuce ta fita ta koma gidansa ta je ta zauna.
Sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Wato ba za ta gaya mun matsalar ta ba kenan.
Ta tsorata da shi, ni kaina ta take yi shiru ba sallama na bar gidan.
Ni kaina na fi ta kyan jiki ni da na haife ta na fi ta kyan jiki yarinya duk ta lalace.
Ai ba za ma a haɗa ba, Dije ta lalace.
To ba zai yiwu ba, haƙurin da ban yi da ubanta ba bata isa ta je ta yi shi a wani gidan ba. Ba zai yiwu ba, jira ni.
Gaskiya, gaskiya ina bayan ki.
Jira ni ɗauko mayafi na yanzu za mu je gun tsohonta.
Ɗauko mayafinki Gwaggo Hama, ina bayan ki sai inda mai ya ƙare.
Bari in ɗauko mayafi. Mu je. Mu je mu je mu samu baban mu je. Ba za ta yiwu ba, haƙurin da ban yi ba ni uwarta ba za ta yi ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam,
Wa alaikum salam. Ya lafiya?
ina kwa lafiya? Ina lafiya, yanzu Hafsa ta zo min da mummunan labari. Yarinyar nan tana cikin masifa, tana cikin ukuba.
Gaskiya.
Eh, haka ake rayuwan aure? Yaro ɗan iskan yaro shashasha, tun farko sai da na ce maka auren nan ba za a yi da wannan yaron ba, ba za a yi da wannan yaron ba. Kace kai ka ji ka gani kana mutunci da tsohonsa. Saboda Allah haka ake rayuwan aure? Yaro ya wulaƙanta yarinya, ya mai da yarinya baiwa, yarinya tana cikin wahala, tana cikin azaba.
Gaskiya malam.
Ni da na haife ta na fi ta kyan gani, haka ake yi?
Gaskiya malam, ni kaina. Malam, yanayin da na je na ga Hafsa gaskiya abin tausayi ne.
Haba malam.
Tana nan ta lalace, Hafsa ta ƙare.
Gaya mishi.
Mijin nan nata da yayo sallama yadda ka san ta ga kumurcin maciji ko kuma wani kura haka take jikinta yake rawa. Ba salama ba kwanciyar hankali a gida malam, to gaskiya a ɗau mataki dan ni ko sallama ban musu ba na fito a gidan na a fusace.
To yanzu yadda za a yi. Za a ɗauki mata. Yanzu ku kwantar da hankali.
Kaga kumurcin maciji.
Abin da za a yi, ku kwantar da hankalinku. Zan je in samu ubansa in mai bayani.
Malam, wannan ba abin da za a ɗauka da sanyi-sanyi ba ne.
Ai ba sanyi sanyi ba ne ba. Da aka je gaban ubansa gaba ɗaya. Ta inda aka hau ba na ake sauka ba. Ku kwantar da hankalinku.
Malam, na fa san ka.
Ba wani abun nan. Ta inda aka hau ba na ake sauka fa.
Malam, na fa san ka malam. Na san ka. Kana tuwon ka da ruwan sanyi. Idan za ka kwato wa yarinya yanci, ka kwato wa yarinya yanci. Idan ba za ka kwato mata ba, ni zan tafi in je in kwato wa ƴata yanci.
Gaskiya.
To yanzu yadda za ki bari sai kin ga abin da na yi tukunna.
Ta ya za a yi muna kallon yaro ya zo yana walakanta mana
Gaskiya.
Ki bari na ce ku a hankali.
ya?
Ni zan je in samu ubansa, in bai ɗauki wani mataki ba sai a ɗauki duk matakin da za a ɗauka.
To shi kenan, mu je.
Ko ba haka ba ne? Ko me aka bi shi a hankali, in aka bi a hankalin bai yiwu ba, to sai a ɗauki abin da za a.
Malam, ba fashi da mutunci.
Eh,
Haka za a yi ta bin al'amarin nan a sannu a sannu a sannu yana wulaƙanta ta yadda ta ga dama.
to ai haƙuri baya ɓaci ba.
Aure ai ba bauta ba ne, ya mai da ita sai ka ce baiwa.
Ba zai fa yiwu ba, ba zai yiwu ba, mu je kawai, mu je.
Aure ibada ne.
Gaskiya kamata,
Aure ibada ne.
Amma ba zai yiwu ba idan ba za ka kwato wa yarinya inci ba, ni zan ɗauko wa
a'a. Kawai mu ɗau mataki, mu za mu iya ɗaukan mata
To
ƴata yanci.
‘yancinta.
zan ɗauka.
Wuce mu je, wuce mu je, wuce mu je.
Zan duk wannan ma ba za ta yi haka ba. Na san uban ta nasa.
Yaro ɗan iska zai dinga wulaƙanta yarinya, shekin yaro fuska kamar an ƙona taya.
Ku yadda kuke so a ɗauki abu haka ba a cikin komai a hankali ake bin sa. Idan aka bi a hankali bai yi ba, to sai a san abin da za a ɗauka. Amma ba haka ake kawai daga komai an taso.
Wato al'amarin ne yana da ban mamaki.
Abin fa gaskiya kam.
Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu Malam Musa, idan ba wata ba irin ta yara, kai Sunusi ba irin faɗan da ban masa ba.
Ni na san haka.
Ba irin faɗan da ban masa ba na ja masa.
Ni na san ba za ka bar shi haka ba. Ni na sani. Kawai dai sha'ani ne na ɗan zamani.
To abin da na fahimta da rayuwa kullum, duk mutumin da ya zo ya yi nan haka, in dai hanyar ba ta bulle ba, ka nuna masa ba ta fa bullewa, ya ce sai ya bi ƙyale shi.
Dole ne.
Kana zaune zai dawo.
Komai nisan jifa ƙasa za ta sai ta faɗo.
Ƙasa zai faɗo. To saboda haka do Allah do Annabi, ni abin da nake so ka yi haƙuri.
To, me? Eh, na'am. Wannan magana ai dama ai a ba ta ma abin nan insha Allah.
Eh, ni duk matakin da ɗauka na san matakin da zan ɗauka.
To ai shine ka san bai kamata dama a ce ka ji zancen wani waje. Kai ne dama maganin abin kai kamata in zo mu bayani.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Shi yasa na zo ne maka bayani. Na san za ka maganta abin.
To ita uwar gida da Allah ba ta haƙuri.
Eh. Wannan duk ba wani abun nan. Tun da ka ga su da yadda suke da hayaniya.
Na'am.
Na ce ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi, shi ne na zo ne ma bayani ce. Dan na san ga yadda abin ya kamata a bi da shi.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai ba wani abu.
Amma duk abin da ya kamata in yi, ni kuma zan yi.
Ai ba wani abu. Eh. Ba wani abu.
Ka gani?
Eh, ba wani abu.
Ca nake yi shekarun baya can akwai abin da ta faruwa da ni ba shawara ka bani ba?
Eh. Ƙwarai da gaske.
To amma yaran nan saboda su ba su da hankali.
Ai wannan amana ce, duk wani abu da yake wanda muka san zai amfana to za mu yi.
To Allah ya rufa asiri.
Eh, insha Allah.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Wannan babu komai.
Amin amin. To madalla.
Eh, in Allah ya yarda kuma za a gyara lamarin.
To shi to madalla.
Za a gyara lamarin.
Madalla madalla madalla.
Eh, za a gyara lamarin.
To madalla.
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 Mu je taka maka.
To madalla.
Mu je taka maka. Mu je taka maka ai ba komai.
Madalla. To madalla.
Eh.
Madalla.
Wato Sunusi, da yawa mutane sukan yi tinƙaho da aikata kuskure ko yin abin da suka ga dama ba tare da tunanin cewa za su yi nadama nan gaba ba.
Kaga mahaifin matarka Malam Musa ya same ni. Kuma wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Tun kafin a ɗaura maka aure da ‘yarsa na ja ma kunne na kuma gaya maka ‘yar manyan mutane za ka aura. Amma ka sa kafa ka watsar ka tafi ka je kana yin abin da ka ga dama a gidan nan. Matarka ba baiwa ka bace. An sani zo mu zauna zo mu saba. Amma kai na ja kunne kuma na gaya ma cewa duk abin da ya faru a gidan nan tsakaninka da mai ɗakin kafin ka yanke hukunci in ya ma zafi ka zo ka gaya mu. Ka taɓa zuwa ka gaya mu? Amma saboda wauta sai ka je ka faɗa yarinya da faɗa yau na gobe daban na jibi daban na gata daban na cin. To irin wannan al'amarin shi ne abin da zai kai ka ga yin nadama nan gaba, ba kuma kai kaɗai ba duk ma mai aikata irinsa. Wato mahaifiyar yayarka Tala kafin ta rasu na yi zama da ita, zama na ganin dama, zama na cin mutunci, zama na yi mata abin da raina yake so. Amma daga baya na samu kaina ni kaina a cikin halin nadama domin ta yi yunƙurin ɗaukar fansa, ta yi abin da ake kira ramuwar gayya ta fita gayya ciwo. Wai, salamu. Ke kuma wato wannan shine kenan naki kuma irin tsarin zama ko? Shi ne naki mutunci kenan ko? Eh? Wani ne wulakanci ne wannan har kawai na gaya miki sai da miki dokan nan fa. Na fi miki dokan nan fa. Na sai da ke a nika ajiye ruwa a buta ana tara mu a nan gurin saboda irin wannan shigowar zan yi kowane lokaci. Ni da gidana? Kuma sai ki zo ki mun wulakanci ki zo ki aje ki je ɗaki ki kwance ki kenan ki abin da kike ga dama ko? Saboda ki baki da hankali. To ki saurari da kyau, ki saurari abin da zan gaya miki. Ni ne jan hali jan aiki. Ni ne jan hali jan aiki ba kamo hauka. Kuma wannan ma jan aiki ne na je na yiwo a waje nan ina neman ciki na ya murɗa zan zo tsuguna ga yana ma zuwa ci mu ko wai ba ruwa a buta. To wallahi da ba ce. Gafara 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 gafara.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu Umma.
Har kin dawo?
Na dawo Umma.
Sai kasuwa da ƙarfin Allah.
Gashi Umma.
To, har an saida duka kenan.
An saida gaba ɗaya.
Masha Allah ne kasuwa da ƙarfin Allah. Allah mun gode maka. Allah Allah na gode maka. Eh. A'a, bari ke da zaki je shago ki siyo fulawan kuma. Ya kamata ki je shago ki siyo fulawa. In ya so sai ki yi abin da ya kamata da shi.
Salamu alaikum.
To shi kenan. Sannu da zuwa.
Yawwa. An fitar da guri fa inda zan zauna fa. Ha? Ke Tala, da ke nake magana.
Da an
Daga nake
Daga kasuwa.
Kasuwa kika je? To shiga daga ciki. A Ɗauke mana roba mu wuce bana. Ha?
Na ɗauke.
Yawwa. Bismillah. To. Kuɗi da hannun ki ai ko?
Sannu da zuwa. Eh.
Na ce kuɗi da hannun ki ai.
Eh.
Ban.
Kuɗin da za a
Abin da shi da ke. Ya wani irin magana da kuma na magana zai ban kuɗi, kina magana wani kuɗin za a sai miya. Ki sake irin wannan. Kan ki ƙara min irin wannan. Ha? Ita kasuwar ba ta bace ta ji? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, a biyar. Haka yake. To wannan lissafin naku ya yi daidai. Kun yi abin da ya kamata. Kun yi abin da ya kamata. Karbi. Abin da nake so da ke, wanda ce bari in ƙara miki 50 ungo. Kina jina da kyau?
Eh.
Yadda duk za a yi, a shirya mana zoɓo.
Mm.
Idan na zo cin abincin dare, ya ji siga, a ajiye mun shi a gefe in ji ya kama kunne na, shine abin da kawai nake buƙata.
To.
Shine kullum abin da nake buƙata.
To.
Eh, dan fita zan sai na dawo.
To.
Ba ni gyaɗa. Ah, wai ba sai gyaɗa ne.
Ni ce.
Ah, kamar yaya?
Kai ne, kai ne.
Ah, can wofi.
Hanya ce.
Miyar zaɓi za ta yi daɗi miyar kuwa. To zan fita sai na dawo. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji.
Ba na so ina magana ki rinka min magana ciki ciki, ba na so wallahi tallahi. Zan firgita ku a cikin gidan nan fa.
Na ci, na ji.
Ha? Ba na so irin wannan ne. Gaba ɗaya wallahi sai wallahi tallahi gaba ɗaya sai tashi hankalin ku sai firgita ku. Allah wallahi. Sai na dawo.
Gida lafiya.
Na madalla. Daga nan sai in ba haka ruwa in can a ƙofar ɗan agundi.
Shigo mana yaya, bismillah.
To mu je mu je mu je.
Bismillah shigo. Ga ruwa ka zauna. Bismillah.
Wa shi Allah, bismillah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya. Allah wajen naka ilalace.
To mene kuma yaya?
To menene ma baki ba? Yanzu ke haka za da abin da ake ga miki ba za ki ji ba? Haba Jummai. Haba Jummai. Yanzu mutumin nan an ɗauki jari na ɗaya, na biyu, na uku an baki, sai ki ɗauka ki dunkule, ki gudun ne sai ki bashi. Ke ne miji ko?
To yaya, ai gani ne aka ci aljannan mace tana tafin kafan mijinta. To kuma yanzu na fita gidan shi ina za ni?
Gaskiya ne, amma ko da suka faɗa haka akwai hakin namiji, akwai hakin mace. Ke za ki masa hakinsa? Ai kamata ya riƙe hakinsa sai a zauna lafiya. An gaya miki maganar nan. Ki bar gida mutumin nan, ki taho gida, kin makale kin ko?
Ai idan na taho yanzu wannan yarinyar kuma fa. Kuma malamai na ta faɗin cewa aljannan mace na tafin kafan mijinta. In na tafiya.
To, duk abin da ake kin san a nan Talata je ta gaya mu har gida. Har gida ta ji ta gaya mun na san komai. To wallahi bari an gaya miki. Wallahi idan baki canja abu ba, to wallahi ba ni baki. Wallahi na fita daga harkar ki.
Yaya, ka yi haƙuri.
Ba wani abin da zaki gaya mun ni.
Ka yi haƙuri.
Babu abin da zaki gaya mun, ki ƙyale ni. Haka kawai kin zama sokuwa, kin zama ke ce ɓantar ɓatar. Ke kaɗai ce mace. Ko shi kaɗai ne namiji. Maza nawa ne a garin nan?
Wannan yarinyar gashi ta zama budurwa, idan na tafi na barta. Da wa zan barta?
To ba abin da ake gaya miki ba kenan. Tunda yarinyar nan ta zama budurwa baki tana ji ba. Bikin da ito shikenan an ba mu haka. Ai ya kamata ki san halin da ke ciki. Wallahi ki kama kanki. Na gaya miki.
Ni yanzu.
A can a ƙofar ɗan
Yawwa.
Salamu alaikum. Ina gajiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. Daga gidan kake ne?
Dan halaka kaman kasa daga gidanka nake yi.
To mu koma mana.
A'a, ba sai mun koma ba.
To.
Ai ba sai mun koma ba.
To.
Abin da nake so da kai. To Allah. Ka san ita rayuwa da kake ganin ta a sannu a sannu, kaɗan da kaɗan ake huta. Su kuma mata da kake ganin su watan tarare su ake yi kamar wani kwai. Da abin da ake ciki ta gaya mu duk tsakanin kuɗinta.
To.
Sai an lallaba su sai a zauna lafiya.
Malam Mutari, ku kuke bata 'ya'ya, ku ne kuke bata mata, ku kuke sa mata su daina mazan su. To ni ba gidana ba.
Yanzu laifi ne haka?
Wallahi laifi ne. Na mene da zan zo in zauna ina wani magana wani neman shawara a gurin mace? Malam Mutari fa ina jan hali nake. Ni ne jan hali jan aiki, kuma in dai jan hali ne ni a waje, a gidana ko ya kamata in zama jan hali. Kuma shikenan sai in zauna a cikin gidan nawa mace tare ni, haka ake yi? Da karɓar kuɗi kuɗin an to.
Kuɗi daban, aure daban. Amma ya kamata ta san nata ne. Ai da siyasa da dabaru da hikima da hanyoyin da ya kamata za ka karɓa.
To. Ba wani wala tana ba wani mace ta ba.
Amma ba ta hanyar da kan ba.
To bari ga maka gaskiya. Wannan mai ɗaki na yar uwarka ce.
Haka ne.
In wani abu ya taso wanda ba daidai ba ta faɗa abin da bai kamata ba, wala zan tsinke ta da mari. In ga abin da za a yi.
Kamare ta?
Ba zan mare ta ba.
Ƴan uwarta za ka mara?
A ba zan mare ta ba.
Kamare ta?
Ba zan mare ta ba.
Eh, lalle kuwa.
Na ce ba zan mare ta ba. Ni ne ni fa mai gidanta ne ba.
Eh, lalle kuwa. Iro, ni kake gaya wannan? A gabana? Kake gaya min wannan?
Ni fa mai gidanta ne ba.
Wallahi ka canja.
Idan yar uwarka ta mun rashin kunya, za ta dan banzan mari zan mata dukan tsiya a cikin gidan kafin za a yi. Ba wata ne ba? Na mutum mamaki irin wannan abu. Na mamaki irin wannan abu wallahi. Wato shikenan kai ka je ka kama saboda ina auren yar uwarka, ka je ka zuga ta. To bari in koma gidan. Bari in koma gidan in ji wata magana mara daɗi ta fito daga bakinta. Bayan mari tana taka mata wuya in ga abin da za a yi. Ana ce min irajen hali a banza da ya ga maka? Ko kai ne kai ma mutane kai, ko kai ne ka ne muka gaya min magana. Can ko faɗa a gundi bakin badala zan baka ruwa a gurin ga abin da za a yi. Wani abu ne a ciki? Ina irajen hali jan aiki kuma sai in shiga gida nake in zama wa kenan a cikin gida. In fito wajen taka wuya kuma in koma gida na kuma bata mun rai, wala ba ku isa ba. Haba mala. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Dan Agundi kuma?
Eh mana, can a ƙofar Dan Agundi.
Dan Agundi.
Ai bari gaya maka wani abu. Ka san shi bai san wato ƙarshen ma'ana wannan waƙar ba.
Eh. A shi bai sani.
Bai san ma'ana wannan waƙar ba.
Kawai sai ima kaman wasa yake ana nan kaya kawai sai ka je dirim.
Haba malam. Oi, na wani na zo na shawo kwana. Ina jin kana ba labarin wani wai matar shi wai ta kai shi ƙara, wai yana wani kwana tsara.
Eh. Eh. Kare?
Ni yanzu a gidana yadda na ga dama zan kwanta bacci na ko wanda ya sai kai ni ƙara.
Ya?
Haba malam. Haba Sarkin Fawa. Akwai wanda ya isa? Ai ba wanda ya isa.
Kaji maza.
Sarkin Fawa, bari in gaya maka gaskiya. Ka gani nan? Ni fa a gidana fa ko kara na ginda ya fa ba wanda ya sai tsallaka.
Eh?
Haba malam.
Na gode.
In na Jakara za a tsallaka ko za a ɗauke in na ce kai. Ba na ƙara jin motsin komai.
An gama. An gama.
Ba na ƙara jin motsin komai. Zakaran da yake gidan ko kaza ko tari ne gyaran murya. Sai su yi gurgi. Sai in yanka zakara wallahi zan yanka shi. Alkura sai in yanka shi. Sai shi cikin gurgi.
Sai ya sa garbana. Ƙwarai.
Da haka ni irin wani abubuwan ni ban san dalilin sa mutane wai ku zo ku suke mata su rena ku. Ba dalili.
Babu.
Wai a ce wani abu zai faru, wai za ka yi wani abu wai sai ka tsaya ka shawarci mace. A kan me? Ran nan ina fitowa na ga wani yaro ya zo ya zance wajen Tala yar waje na.
Eh.
Na ce yaya? Wai ita ce ta bashi dama. Na kore shi ta koma cikin gida ita kuma na bita. Uwa za ta yi magana ce kai.
Wasa.
Ba wasa. Ko sai ta bakin suka yi shiru.
Ka san kin ɗiya yake.
Eh, yadda yake babu.
To kai Sarkin Fawa, ita wannan yarinya Tala.
Eh. Eh.
Ka tura dan wajen ka Sha'aibu in Allah ya sa sun daidaita na bashi.
Shaibu. Ya?
Aha.
Ai mun godiya.
To shikenan zan ci abu.
Ai mun godiya. Eh, ai mun godiya.
In sun daidaita na bashi.
Madalla, madalla.
Ba na buƙatar komai.
Allah saka da alheri.
Ba na abu.
Eh?
Akwai wanda ya sana yake hukunci a cikin yana kuma ne kan baki wata magana.
Babu. Wane mutum? Wane mutum?
To kai ne baka yi aure ba. Kake ganin abin da yan gaba suke yi kai ma ka fi sau.
Daga na gaba.
Ake ganin zurfin ruwa.
Wannan gaskiya ne.
In can a ƙofar Dan Agundi.
Dan Agundi.
Wala da ka za su.
Iya?
Gaskiya ne. Allah da ka za su.
Wallahi zai ka. Allah saka da alheri.
A tsaida mun a tsaida mun naman miya na wata guda ba.
Ai mun godiya da Allah. Ai mun godiya. A insha Allah wannan ai ba wani abu ba ne.
Eh, ka dinga Sarkin Fawa Allah na tuba ko.
Allah na tsuwa ko cinya cinya ce ba a riƙa. Karbata karbata.
Haba mala, haba.
Alhamdulillah.
Yau mace Allah na tuba kai yanzu kana da mace sai ka tsaya tare na ka?
Allah saka. Ina ina ina.
Ai ba wani magana. Kai ne baka yi aure ba, to ka saki jikinka. Duk wacce za ta baka zo wajen mu koya maka yadda. In can a ƙofar Dan Agundi. Salamu alaikum. Yo Allah na. Inda mamaki. Yanzu Jummai haka ake sai a bar tabarma wato a naɗe sai na shigo an naɗe ta da kaina.
Sallah na yanzu.
Gyara wata baki ta. Gyara baki ta baki ta. Ha? Kuma na zo ni ne sai na zo ne kuma zan gyara da kaina. Ba na son irin wannan ba. Tintini, tintini ku yi magana a kira shi shayana ya ci bakin tabarman nan kunki.
Ni ba san abin da kuke yi ba. Ko kusa ya ɗauka ta wajen dandali na je na kai ta gyara take da ƙwaya.
Ko ba ni da kuɗi.
Ni ke ga baki da kuɗi? Na ce ni ke ga baki da kuɗi? A banza ke sana'a? Haba! To, ina jin mai? Na ce ina jin mai?
Gani.
Zancen tala.
Eh.
To na ba da ita.
Ya kamata.
Haba jin mai. Wai menene abin da ya kawo ne ni zo ina magana ya ce na ba da yarinya. Wai da labarin tambaye ki. Dan Allah kuma na tambaye ki dan girman Allah ki gaya mu. Wai uban yarinyar nan.
Ai kai.
Wai uban yarinya. To na ba da ita. Kuma shikenan sai abin zai zama kuma har abin ana ma tambaya. Kina fa ƙara bai magana nan ba. Abin da nake zato ni za a ce tunda ni ne uban yarinya na ce na ba da ita sai a ce mun to shikenan guraren da nake nema. Amma kuma zo ina magana ce na ba ita kuma kin ga mun gari kika yi me? Me abin da kike gani? Na ce me abin da kika gani?
Ta zaɓi ta kawo wanda take so mana, ai zamanin nan na yanzu.
Ita tala.
Ai zamanin na yanzu an daina sa ɗa a bashi miji haka kawai bai sani.
Wane ne ya daina? Tambaya na ce wane ne ya daina? Nan kira gidan jan hali jan aiki ne. Ni a gidana ko abin da ya taso ko menene ba zan saurara ba, cikin jan hali za a yi. Cikin jan hali ko na ba da ita. Ba shi kenan ba, wani abu ne a ciki. Ko limamin garin nan na ce na ba da yarinya zai ce min a ba za a yi ba? Ko a ita tala din in an kirawo yaron ya zo za ta ce ba ta yi. Ba ni na bayar za ta ce ba ta yi ne? A to ba na son irin wannan. Kar ki sake min irin wannan. Kuma gaba ɗaya rai zai ɓaci wallahi. Tashi a kamo. A kamo ruwa in sanya makogoro na saboda kin fara neman ɓata min rai. Har ta ciki na ke tana kaɗa saboda ina magana kina ma jamun ma. Ta yaya? A ki nemi ruwa mai sanyi a sa siga a kawo.
Ala, haƙuri zaki, sannan kuma ki haƙuri da zaɓin da iyayen ki suka miki. Daga ki har ni ina so mu yi biyayya ga iyaye. Domin kin ga wannan abin da ya faru, ni ma ba so na ba. Amma saboda biyayya ga iyaye shi yasa na amince da abin da iyaye na suka ba
Yanzu kana ganin ba a san ranka ba ne aka ce za a haɗa mu aure da kai?
A son raina ba ne, amma tunda sun ce min ga abin da suke so, dole musu biyayya, in amince da abin da suka zo min da shi. Kin gane? Sannan kuma ki ga ita rayuwa zai iya yiwa akwai wanda kike so. Sannan kuma ya zamana shi wannan wanda yake so ba shi ne Allah ya zama miki shi mafi alheri ba. Kin gane ko? Sannan kuma akwai
Yaya yaya. Kada ki da ke me ke damun ki ne? Tun da yaron nan ya zo aka tura a yi sallama, na yi miki magana ce da ke gashi ai ya zo. Na ga kin fita cikin sanyin jiki, dama za ka sai ta faru. Saboda ke ba hankali gare ki ba, mu na gidan mun haɗa rai ne? Ta me ki nake mun haɗa rai ne? To saki fuska. In mutum yayi bako saki fuska yake yi, a yi sallama a yi magana ta salama, haka ake yi. A to ba na son irin wannan. In Shaibu, ina gajiya, lafiya lau. Ya baban naka? To madalla.
Ya bani ma sako ya ce wannan kan san da aka baka idan na gama tawo ma da shi.
Na'am.
To amma wato wannan zashi nan zai zo da mana da shi.
Kuma kai sai ka manta baka tawo da shi ba. A'a, kar ka damu. In an gama komai ka ban masa.
To ba maka.
In so sai in haɗo gaba in sai in tawo da su. Ka ce aje mun bauni.
To shikenan. To zai ji.
Eh, aje mun bauni.
To ba zai ji.
Yawwa.
To ai kin ga irin ta. Kin ga irin ta. Kin ga irin abin da yake gani. Kuɗi zaki. Kawai ki amince da zaɓin da iyayen ki suka miki.
Wallahi in gaya miki matsaloli ne sun yawa.
To ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Ana ta sana'ar dai ko?
To gashi na muna ta yi, sai dai kin san abu ne kana kamuwa yana fuzgewa, kin san in an zo sai a ya amshi.
To, ya anshi, kamar yaya anshi?
To.
To,
Daga nan sai mu baka ruwa. In can a ƙofar ɗan agundi.
Wallahi in gaya miki dai abubuwa ne.
Yawwa, sannun ku.
Yawa san da zuwa.
Lafiya lau.
Ya kasuwan da ya iyalin?
ya
Sannu.
Can a ƙofar ɗan
yarinya?
Wallahi tana nan lafiya ƙalau.
agundi.
To, madalla.
In aka baka sai mu baka ruwa a ƙofar ɗan agundi. Kuma a wanke mani wannan kayan su fita fes shi ne abin da nake buƙata.
Ai ba sabulu.
Na hawla wala quwwata. Wai yanzu ke dan Allah na ke har yanzu ke wato ke biki san annabi ya ba kuma?
To ba ni da kuɗi a hannu da zan siyi sabulu mana.
Ni ke gashi baki da kuɗi? Wai ma'ana ni ne ke ga cewa ke baki da kuɗi.
Ba za a sai sabulun da za a wanke min kaya su fita tas san raina ba. Ko kina ga mace baki da kuɗi. To shikenan. Don Allah, don Annabi, don Allah. Ki bari minti ɗaya tak in fita in je in dawo gidan nan zo ta raba wanke kayan nan ba. Ki ga yadda za mu. Dana kana wanki. Eh, za ki ga yadda za mu da ki. Zancen banza kenan.
To na ce ban da kuɗi, ya kake so?
A'a, ai ban ja magana ba. Kar ki wanke in kin ga dama. In kuma kika wanke su kika ba abin da na faɗa, to shikenan. Guga bana buƙata a ɗauki gawayi a je a zuba min a cikin dutsen guga na gargajiya a ce za a goge min kaya, bana son wannan. Ana gama wanke su, ki nan kafe su. Ke ce za ki zauna a kansu awa ɗaya. Shikenan, a mun guga yar Madina, abin da ke buƙata kenan kawai. Na fita. Za mu baka ruwa a can a ƙofar ɗan agundi.
Sai ka dawo.
Kawata, ya aka kika saki haka ta faru, take faruwa?
Ni kaɗan ma kika gani.
Kaɗan na gani haka? Ya aka kika saki haka? To bari in gaya miki, yanzu ba a kori da sanyin jiki.
To ni ya zan yi yanzu?
Ina, ai haka ba zai yiwu ba. Ina jiran ki.
Ba zan iya raka ki ba, ki yawo.
Ba komai, ki zo ki same ni.
Sai na zo. Ki gaida gida.
Hajiya, ɗauki ɗaya. Hajiya, akwai nasara.
Na?
Akwai nasara cikin wannan harkar.
Allah na gode.
Eh, akwai nasara. Ina zuwa. Hajiya, ga wannan.
Na? To.
A kula da wannan tukunyan.
To.
Ba a ajiye shi a cikin ɗaki.
To.
Kar ka ajiye shi a cikin ɗaki, Hajiya.
To.
Kar a ajiye shi a ɗaki. Wannan tukunya kula shi kuma ba a so wani ya gani. Sannan wannan, Hajiya, kamar ƙarfe 2 dare in kika farka, ki zuba shi a ciki, ki sa gawayin shi wuta, hayaƙi zai tashi. Hajiya, an gama. Mallakan mijinki ma an gama.
Godiya
Eh, babu matsala Allah yadda.
Allah ya saka.
Eh, ba matsala.
Na gode.
Yawwa.
To gashi malam.
To, an gode, an gode. Allah ya saka. To Hajiya, bayan kwana 3 ku ƙara dawowa.
Na? Eh. To shi ke.
Eh, za a yi wani aiki musamman.
To shi ke.
Eh, ai ba matsala.
Godiya nake.
Mun gode malam.
Eh, ba matsala Hajiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Ba masa daga ta ƙwace.
To malam, mun gode.
Eh, to Hajiya, yawa.
Godiya nake. To sai Allah ya kai mu.
To sai kun dawo, Hajiya.